Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah za mu kawo wasu daga cikin amfaninnikan ruwan zafi, ko in ce ruwan ɗumi, idan mutum ya kai azumi, amfanin ya sha ruwan zafi farko kafin ya ci komai, ko kuma ya sha ruwan ɗumi kafin ya ci komai. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Allah, kamar yadda muka yi magana, za mu yi magana ne akan amfanin ruwan zafi yayin da mutum ya kai azumi. Me yasa ake so a ce mutum ya sha ruwan zafi a farko? To insha Allah ga wasu daga cikin dalilan da ake so mutum ya sha ruwan zafi a farko. Na farko dai, idan mutum ya sha ruwan zafi yayin da ya kai azumi, shi wannan ruwan zafin zai taimaka wajen ya wanke cikin shi, sakamakon mutum ya wuni bai ci komai ba, bai sha komai ba. So zai zama na idan ya sha wannan ruwan zafin farko, shine zai wanke mar cikin shi, sannan ya wanke mar cikin shi gaba ɗaya, sannan kuma zai wanke hantar shi, zai wanke mar hanta. Sannan kuma kamar yadda mutum in ya kai azumi ya kusa kaiwa, zai ji bakin shi yana wani iri, kamar zai ke ɗan warin baki haka, ko kuma zai ji wani irin abu yana fita daga bakin shi. To insha Allah in dai amfani da wannan ruwan zafin, yana ɗaya daga cikin amfanin ruwan zafin nan ya zama ya hana wannan ɗan waruwarin da ake ji a bakin mutum, ya ma'ana mutum bakin shi zai zama na ba wannan warin, sai dai kuma ya ji bakin shi ya zama fresh. Sannan kuma zai wanke mar hanjin shi, zai wanke mar cikin shi, zai zama na dai duk wani idan misali da datti ma a hanyar da abinci zai wuce a jikin shi, zai zama na duk ya wanke ta, kuma hanjin shi zai warware sosai, zai zama na jikin shi ya ɗan samu ƙarfi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo namu da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.